Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina so da Allah a taya ni mu yanke wani abu da kusan da yake cutar da mutane. Zan yi bayani akan wasu irin ɓata garin mutanen da suke cutarwa, suke cutar da masoyana. To ni kuma abun har ga Allah ya min ciwo. Menene? Saboda sun san mutum fan ɗina ne ko makamancin haka, yana son waƙoƙina ko yana son a mai waƙa, sai su je siyo waƙa sai su tura masa ta WhatsApp. Waƙa ɗaya ce sai su yi mutum 100. Akwai wata waƙa tara malanyar ce ma waƙar. An yi waƙar tun shekarar da ya zama gwamna da watanni. Wata haka Allah ya yi, linzami ya bi bakin kura, kuma wannan ya yi mai neman fitina ya tuba. Yusufaru mazan jiya, gwamna tafi ba ƙarfi ba, zaɓin Allah ne dai kai, shi ne ya aza sai ka kai. E, duniyar ga tana hannu nai, Mukutar Lamaran Yaro a gaida kai zaki hana wargi. Waƙar ta Lamaran Yaro ce aka yi. Amma sun juya wa mutane ita da yawa, su tura musu ce ni ne, ko kuma su ɗauko hoto rana wata marsandi da na taɓa accident sai su sa, sai su tura wa mutum su ce wai na yi accident, mota ta ta lalace, a taimaka musu. Ko su ce matata ta haihu, ko su kawai ta WhatsApp fa. Ba za su taɓa zuwa ba, duk yadda za ka yi da su ba za ku haɗu ba. Haka dai mutane suke ce min ba su haɗuwa da su. To amma mu in Allah yadda za mu haɗu da su. Kuma ina albishir, duk wanda ya taya mu ya nuna mana waɗannan mutanen ya san su, wallahi ɗauri ɗaya ta tabbata a gare shi, miliyan 1 cif za mu ba shi wallahi. Duk inda mutum ya san wannan mutanen ya nuna mana su, mu tsayar da su daga wannan aikin, miliyan 1. Amma wannan tabbas da izinin Allah za mu kamo su, ko da wani bai nuna mana su ba kuma lokaci zai nuna musu. To ina so in sanarwa da mutane ba na waƙa in tura wa mutum. Rabon da in waƙa, tsakanin waƙa da waƙa ma akan samun wata 9, in dai ba wani crisis ke faruwa daidai lokacin wannan crisis ɗin zai zama a'a yana buƙatar waƙa akai akai ba, ko kuma an shiga harkar siyasa. So wajen kai attack da karewa ana samu ta yin waƙa da sauri-sauri. Amma yanzu ina ji tun waƙar da na yi wa shugaban ƙasar Nijar, ina ji ban ƙara yin wata waƙa ba sai ta Idi Master. So ka gan ka duba interval ɗin za ga wajen wata nawa, ya kai wata 4 ko 5, ya kai wata 4, ya kai wata 6 tun Disamba zuwa yanzu, waƙar watan da aka sake ta August. To kaga da nisanta. So ina so mutane su sani, kuma shaidar in an turo ma waƙa an ce ni ne, inda za a gani ka je page ɗina za ga na yi posting. In ban yi ba ka koma YouTube ka ganta a YouTube, in ba ganta a YouTube ba ba ni ba ne. Me a YouTube ɗin kuma a channel ɗina, ba a channel ɗin wani ba. A channel ɗina mai Sarkin Waƙa za ka ganta. In ka ganta ni ne. Balle ma ba yanda za a yi wa mutum waƙa bai sani ba. Ba ne wa mutum waƙa bai sani ba. Wai a'a kawai an ji ma waƙa baka sani ba, ba na yi. Su waɗanda suke biya a yi su sun sani yadda ake yin waƙar. So ba zan taɓa zuwa haka kawai ban san kana ra'ayina ba, masoyina ne kai, kana ra'ayin abin ko ba ka ra'ayi in ma waƙa. Ba na yi. Yawwa. Kuma yawancin duk mutanen da zan waƙa ina tsaya in duba isan mutum da kaiwarsa da amfanin da ya sa zan ma waƙa. Menene amfanin da zan ma waƙa? Ba wai kawai za ka biya ni ba ne kawai. Amfanin menene kuma meye ranar da waƙar da nema za ta yi min, meye rana? A'a, masoyina ne kai sosai. Akwai wanda kawai fa alaƙa ce mu da su, ba wai kuɗi ba ne. Yauwa. Amma ba roƙo ka zo ka ce maka ka ban ka, ni ba na irin wannan. Wallahi, wallahi ba na yi. Duk wanda ya san ni zai ce maka in na yi masa waƙa na bashi, to ni da shi mu gaisa sai a ɗau lokaci, shekara ko wani lokaci, sai dai in irin sallah ta zo, yau an je an dawo daga idi, wani lokacin nakan taɓa masoya in ta kiransu mai barka da sallah. Ina jin nauyi, duk duniya ba abin da na fi jin kunya irin in kira mutum in gaya mishi ina buƙatar kuɗi ko ina ba zan iya wannan abun ba. So duk wanda ya kira ka ya ce maka mota ta ta yi accident ko ina da matsala kaza, sai ka ce ya zo ga ka gashi.
Sai ka bashi. In kuma ni nan kira ka, ai ya kamata ka ga numba ta. Numbobi na suna nan guda biyu ne, har yanzu ban taɓa canza su, kuma ban da 081, ban da ita, ban da 070. Amma yanzu kalli nambobin, duk wacce na gaya muku kuna duba za ku ga sun sa ta a sun yi WhatsApp, sun yi creating account a WhatsApp, sun samu account don ban su ma ga su nan kala kala. To kaga wata 081357795 21, kana duba za a ganta a WhatsApp, sun sa sunana da hotona. Ga wata nan 08032361360, wannan ma kana duba za a ga sun yi. 07048549494, wannan ma kana duba za a ga sun yi. 07025050205, wannan ma kana duba za ga duk sun yi WhatsApp. To in ba hauka ne da ni, in ba gidan mahaukata za a kai ne ko macucin ne ni ma, ya zan nambobin nan barkatai kuma WhatsApp kala kala, ina aka taɓa ka? Wannan nambobin da nake da su ni nake amfani da su guda biyun nan. Ina ji ina da ɗaya ta jima, ɗayan ma ta jima. So numban da na fara riƙewa kuma still ita ma tana nan, amma ba ta hannuna, tana hannun SK haka. So duk numban da za ka gani, ni ban da numba mai 006 kaza, ban da ita, ban da numba mai 070, ban da numba mai 081, duk ba da su. To mutane su kiyaye, idan mutum ya turo ma wata magana a WhatsApp ko waƙa ko waye, dan Allah dan Annabi kakka bashi kuɗinka, kada kuma ka yadda ka kula shi. Su ma muna ta bin su, kuma in Allah yadda za mu kama su. Ina da ƙara nanatawa, duk wanda ya san inda suke, ɗayan na ji muryarsa, na ji muryarsa har na san shi. Yanzu illar da suka fara yi, sun fara kiran mata su ne musu waƙa birthday ko suna ko makamanta haka. Ta ina dalili? Waƙar da wahala, ni da wahala nake yin ta, so ba zan iya barkatai fu. Yanzu kiɗan ɗinan da nake waƙa su suke samu. Za ka ji kiɗan, kana ji ka san kiɗan waƙa kaza ne. Wani kuma a waƙar ma suka ɗauko, suna da data, sai su cire inda na faɗi sunan wani sai su ɗora ma sunanka, inda na faɗi sarautar wani sai su cire sai su ɗora ma sarautarka, inda na faɗi sunan garin mutumin sai su cire. Da an zo faɗa sunan za ka ji muryar ta canza, ba ni ba ne. Kana saurara da aka ji ragowar muryoyina ne, amma inda za a faɗi sunanka ko sarautarka za ka ji ba ni ba ne. To dan Allah mu kiyaye, mu kiyaye. Dan iya ƙoƙari na ne saboda in kare wa masoya na mutuncinsu, saboda ai gani aka mutum na son ka shine aka yi amfani da wannan soyayya za a cuce shi. Yanzu kuma abin da suka dawo yi, mutanen ma da nake da alaƙa da su, na taɓa mu'amala da mutum, sai su yi masa waya ko sun taɓa jin na yi masa waƙa, ga numba ta yana da ita, sai su yi ma WhatsApp da wata su ce ni ne. So wani kuma saboda yana girmama ka, yana daraja ka, ba zai tsaya wani bincike ba. Me ya faru? Kaza ne, ina cikin matsala kaza, ina buƙatar kuɗi, na yi accident ko makamancin haka. Motar da suke ɗauka, motar da na taɓa accident da ita ne, ina jiya wajen shekara 5 ko 6, ita ce suke ta wannan abin da ita. Da Allah mutane a kiyaye, dan Allah a kuma taya mu da gaya wa mutane su kiyaye. Duk wanda aka turo mawaƙa aka ce an mawaƙa, kai tsaye je duba WhatsApp, ya duba page ɗina na Instagram da Facebook ya ganta. In bai ganta bai koma account ɗina na YouTube ya ga ya ganta. In bai ganta ba, ba ni bane. Ni in dai nema waƙa zan yi posting. Yauwa, kuma akwai sirri tsakanin in posting a normal page ɗina da kuma in kai ta YouTube, akwai bambanci. So a yi haƙuri a yi.